الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawon wannan safiya ta Juma'a 30 ko 1 ga watan Jimadal Ula ko Jimadal Akhir, in an ce an ga wata kenan. Hijira 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatu na cikin Suratul Anfal. Sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 49. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 50, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم، ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Sake maimaita aya.
ذلك بما قدمت أيديكم.
Walau tara.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin yadda shaidan ya kai kafirai ya baro a filin yaƙi, ya nuna yana tare da su, zai taimake su, amma da ya ga mala'iku na sauka sai kuma ya yi baran-baran da su. Sannan ya goya da yin mana bayanan munafukai, su kuma ‘yan hana ruwa gudu, ‘yan raba ƙafa, su ba su a musulunci, ba su a kafirci, su kuma suna itabin masu imani, suna zargin su cewa imaninsu ne ya ruɗe su. To shine Allah subhanahu ta'ala ya goya da yin mana bayanin mummunan cikawa ga kafirai. Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ika. Allah ya ce da zaka gani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wani abokin zance, duk wani mummuni na jiya da yau, Allah ya ce da zaka gani, da zaka ga lokacin da mala'iku suke karɓar ran kafirai. Allah ya ce yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu. Yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokin, suna marunsu. Wa adbaruhum, da bayayyakinsu, su maru fusakunsu, sannan su daki dunduniyarsu kuma suna cewa da su wa zuqu azabal khariq, ku dandannin azaba ta gobara. Duk wani kafiri sanda ya zo zai mutu, abin da yake karo da shi kenan. Shi yasa da zaka koma cikin suratul An'am, Allah ya ce walau tara izu zalimuna fi
ولو ترى إذ الظالمين في غمرات الموت والملائكة
wal mala'ikatu Wal mala'ikatu
والملائكة.
Allah ya ce walau tara, Allah ya ce da za ka gani, iz zalimuna fi ghamaratil maut, yayin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu yadribuna wujuhahum, mala'ikuna marin fuskokin su, wa adbarihim, da bayan su. Ilimin gano wannan da kyau, suna dukan su. Iz zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basudin aydihim, mala'iku sun shimfida hannayensu a kansu, suna dukan su ta ko'ina, suna cewa da su akhruju anfusakum, ku fitar da ranku da kanku. Al yawma tujzauna azabal hun, a yau za mu sakanka muku, za a sakanka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra haqqi, saboda abin da kuke faɗi ga Allah wanda yake ba gaskiya ba. Wa kuntum an ayatina tastakbirun, sannan kuma kun kasance game da ayoyinmu kuna masu girman kai. Duk wannan yana nuna ahwal na kafirai yadda za su mutu, kuma shine ɗaya daga cikin alamu na mummunan cikawa. Ilimin gani, in ka koma cikin suratul qiyama, shi ma yayi bayani irin wannan. Kalla idza balagat
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Na'am.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
Allah ce kalla a'a idza balagati taraq, idan rai yazo makoshi ko idan rai yazo ƙirji, ana operation din ran, mala'iku na jawo ta tun daga babban yatsa har sai ta zo ƙirji. Wakila marrat, a lokacin za a rinka cewa ina likita, duka al'umma za su rude, ba abin da ake nema sai magani, ba abin da ake tunani sai asibitoci, ina za a kai shi. Duk wahalan banza kuke yi. Wa zanna annahu al-firaq, shi ya san tabbas barin duniya zai. Domin sanda mutum ya zo mutuwa, Allah yana buɗe idansa ya ga mala'ikun da Allah ya saukar malala gashin tinkiya. Shi abin da yake gani ku ba ku gani, tunaninku da nashi ba ɗaya ba, inda za ku da inda za shi ba ɗaya ba. Wa zanna annahu firaq, shi ya san zai bar duniya. Wal jafati saqu bisaq, kwaburi yana da kwabri da kwabri suna haɗewa. Wani kaga bai iya tsayuwa, bai iya kwanciya, a tsaye ba daɗi, a kwance ba daɗi. Ila rabbika yawma idhin lil masaq, zuwa ga Ubangiji a wannan rana, ya shirya bai shirya ba, wallahi sai an kora shi, ya gaba nashi. Allah ya ce fala saddaqa wala salla, an yi rashin sa'a, yayi kasasaba, bai gasgata Allah ba, sannan bai sadaka ba. Walakin kazzaba wa tawalla, sai dai shi ya ƙaryata ne ya juya baya. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Sannan ga al-isa'atu bil amr, ga saban Allah, sannan kuma ga ba kan shaminci. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, sannan kuma ya tafi zuwa ga iyalansa yana takama. Allah ya ce aula laka fa aula, halaka ta tabbata a gare ka.
Thumma aula laka fa aula, sannan wata halakan ta tabbata gare ka, halaka duniya, halaka lahira. Ku saurara, duk wanda zai mummunan cika abin da zai karo da shi kenan. Haka Allah zai turo mala'iku, fusakunsu irin yanda yake ya munana aiki, irin yanda za su zo masa. Zo da wani kyalle, ciki akwai karara, shine akhruju anfusakum, ku fitar da kanku da ku fitar da ranku da kanku. Haka za su fisgira. Shine sautin nazi'ati, Allah ya ce wan nazi'ati garqa.
والنازعات غرقا.
Allah ya ce wan nazi'ati garqa. Allah ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu fisgar rayukan kafirai. Ina ga musulci in ya sa fatsa da ya tabbata ta kama zai fisga, haka za su yi ta yin musu. Daidai lokacin da su kuma masu kyakkyawan cikawa ba wannan ba ne. Shine suratul fajr ta ce ya ayyatuha
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah ya ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna, ya ke raina tsatsiya, irji ila rabbiki, dawo zuwa ga ubangijinki. Can akhruju anfusakum, ku fitar da ranku da kanku. Nan kuma ji kiran da ake mata, ya nida. Allah ka sa mu kyakkyawan cikawa. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai na tsatsiya, irji'i ila rabbiki, dawo komo zuwa ga Ubangiji. Ya zama ita kuma ana fitar da ita yanda kaga fitar da ruwa a cikin gora, kwafal kwafal kwafal. Duk mummuni haka yake cikawa. Wani ka gan shi da zufan goshi, alama ne na kyakkyawan cikawa. Kaga fuska kaman yana dariya. Wani ko ya mu ko da bara, ba bawali ba bayan gida, duk an sauwaƙe masa, duk an sauwaƙe masa. Za ku zo wanke shi ne kaman kai wallahi masu wankan gawa na zamani suka ce akan kawo mana gawa za mu wanke, siffan da aka kawo mana da shi muna zuba mishi ruwa yana ƙaruwa ne. Icin aka zo da shi da haske muna wanke shi ne hasken shi yana ƙaruwa. Ya ce wani kuma za a zo da shi da duhu muna wanke shi kafin mu gama kai ka ce bakin gawayi ne. Kai ka ce bakin gawayi ne. Mummunan cika abin da yake sababarwa kenan. Kisa na ake ce mata irji ila rabbiki radiyatan mardi, kina abin yadda, radiyatan mardiya, kin yadda da Allah, Allah ya me ya yadda da ki. Wadkhuli fi ibadi, shiga cikin bayina. Wadkhuli jannati, shiga cikin aljannata. Ku saurara, wannan ayan tana daga cikin ayoyi da suke isharat akan mummunan cikawa jama'a. Kowa ce ma kanta qiyamul layli, ta yi guziri. Ba alat ba ne ba, ba flashing ɗinki za a yi ba. Wanda zai mutu a nan bai san, wanda zai mutu an jima bai sani ba. Amma ba mutuwa ne matsala ba, akan me zaki mutu, akan me zaka mutu shine kawai. Shi yasa kuka ji a nan Allah ya faɗa, Allah ya ce walau tara, da zaka gani, idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ika, da zaka ga lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafirai, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da bayayyakinsu, wa dhuqu, suna cewa ku dandana azabal khariq, azaba ta gobara. Me ya sababa da haka?
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Abin da ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mala'iku su jibge su yayin mutuwa. Allah ya ce bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku ya gabata. Sai aka ambaci hannu. Daidai lokacin da baki ya ba da gudunmuwa wajen kafirci, ido ya ba da gudunmuwa, zuciya ya ba da gudunmuwa. Kila mun gane wannan da kyau. Yasa an kana karanta Qur'ani sai ga Allah yakan kulle irin wa'innan ayoyin. Ya ce bima qaddamat aydikum. Wani lokaci kuma za a kulle da wannan da irin wannan kalma, kuma ba hannun ne yayi ba. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Sai ya ce
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير الحق.
wa qatalahumul anbiya Wa naqulu
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
To shi ma me dalili? Zalika bima qaddamat.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Kafirai suka yi kasassaba, suka dubi Allah suka ce wai fakiri ne, su ne masu kuɗi. Dan kafiri ba da hankali, su ne mawadata. Allah ya ce laqad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji qaulan ladina qalu inna Allaha faqirun, maganan wannan waɗannan da suke cewa lalle Allah fakiri ne, wa nahnu agniya, suka ce mu ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu sa mala'ikunmu su rubuta abin da suka faɗa. Allah ya ce ta'annatin kafirai bai tsaya a nan ba, wa qatalahumul anbiya, ai sun kashe annabawan Allah bi gairi haƙƙin, ba tare da sun yi abin da ya cancanta a kashe su ba. Allah ya ce wa naqulu, za mu ce da su zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba ta gobara. Sai Allah ya ce zalika bima kasabat aydi, bima qaddamat aydikum. Abin da yasa Allah zai muku wannan ukuba shine saboda abin da hannayenku ya gabata. Duka a cikin kasassaba za a gaba abin da hannu ya aikata. Duka a cikin kasassaba za ka samu cewa harshe ne da me da hannu. Afwan, harshe ne da me da hannu. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun. Kaga da me da harshe. Wa qatalahumul anbiya, sannan kuma suka kashe annabawan Allah. Kaga da mene da hannu. Amma kuma da Allah ya zo bayani sai ce zalika bima qaddamat aydikum. Saboda hannu shine mai ɗaukan kashi 99 cikin 100 na laifuffuka. Ko zuciya ta kunsa, hannu ne zai fara ishara. Haka ne ko ba haka ne ba? Da hannu kakan yi ishara. Ka ganka? Ko ba haka ba? Wallahi ban yadda ba. Da me? Hannu. Ko ba haka ba? Je ki tambaye ta, tambaye ta, duk da me? Hannu. Hannu. Watan za ku gane cewa Allah da ya halitta ya san wanda ya halitta. Duk motsi da ɗan adam yake yi, wallahi yana yi da cikin ilimin Allah. Shi zalika bima qaddamat aydikum. Abinda yasa Allah subhanahu wataala Ya sanya mala'iku suna dukan fuskokinsu da bayakinsu. Allah ya ce saboda abin da hannayenku ya gabatar. Wa anna Allah, lalle Allah, laysa bi zallamin lil abid, Ubangiji bai kasance mai zaluntan bayi ba. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka bai kasance mai zaluntan bayinsa ba. Kan shi ya faɗa ya ce inni haramtu zulma mai ala nafsi, na haramta maka na zalunci. Wa ja'altuhu bainakum muharrama, na sanya shi a tsakaninku ya zama haramu. Fala tuzalimu ya ibadi, Allah ya ce kar ku yi zalunci ya ku bayina, kar ki yadda ki zamo azzalima. Allah baya son zalunci, kuma azzalimi Allah ba zai taimake shi ba, kuma kowane irin zalunci babba ko ƙarami, ba abin da yake mai da bawa baya face ya zamo azzalimi. Kalmar zulmu fa shine naqasu. Duk sanda kika je zaluntar wani ba, kin je takaita kanki ne. Ki zalunce ta da harshe, kin takaita kanki. Da hannu kin takaita kanki. Ki ɗebe mutuncinta, kin takaita kanki. Ki wawushe dukiyanta, kin takaita kanki. Duka dai az-zulmu az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, duhu ne ranar kiyama. Duk wa'annan abin da na ayyana, aikin ki za a yi waso su, za a yi miki taflisi. Akwai wanda za a yi mishi taflisi, akwai wanda za a yi mishi waso su. Taflisi shine ga ki da sallah, ga azumi, komai kin zo da shi. Aljanna salamu alaikum. To sai wata ta gitto ta ce ya Allah, ina bin ta bashi bata biya ni ba, sai a banta la a bata. Wata ta zo a guje ta ce ni kuma ta zage ni rana kaza, a ce ɗiba. Ta ci mutunci ɗiba. Haka za a yi ta yi har sai an zo inda ba ki da ladan da za a biya waɗanda kika zalunta a duniya. Sai a dinga ɗibo zunubinsu kuma ana lafta miki. Da Allah jama'a, an takaita ko ba a takaita ba? An takaita. Babban takaita. Daidai lokacin da a wannan rana babu wani abin da yake amfani. Kuɗinki ba zai miki amfani ba, danginki ba zai miki amfani ba, ba za su yi miki amfani ba. To wani kuma za a yi masa wasoso, shine duk wanda ya ci amana. In yi zina da ƙanin miji, wasoso. Ka yi zina da matan makwabci, wasoso. Haka za a ce ma makwabcin na ya je ya wawushi duk wani aikin alkhairinka, ya wawushi abin da yake so. Kun ko san dai ai ba zai rage me, ba zai rage komai ba. Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Lalle Ubangiji bai zamo mai zalunta bayi ba. Sai kuma ya ce
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم.
Na'am.
إن الله قوي شديد العقاب.
Allah ya ce ka dabi ali fir'auna, kaman al'adun mutanen gidan fir'auna. Ma'ana ɗabi'un kafiran Maka yayi kama da al'adun mutanen fir'auna. Ya ce al'ada abin da yake zuwa koyaushe, ya zo yanzu, ya zo an jima, adatan. To irin kafircin kafiran mutanen kafiran Maka to yayi kama da kafircin mai mutanen gidan fir'auna. Wallazina min qablihim, da wa'inda suka zo kafin su. Mutanen annabi Nuhu sun yi kafirci, mutanen annabi Hud, annabi Saleh, Annabi Musa, annabi Shu'aib, Annabi Ibrahim. Duka kafircin mutanen Makka yayi kama da kafircinsu.
Amma ku gane cewa cikin kafirci mafiya girma a doron ƙasa, wallahi babu kaman kafircin Fir'auna. Ku kalli aya, kadabi ali fir'auna wallabina min qabli. Kafircin mutanen Makka, kafiran Maka kaman kafircin mutanen Fir'auna ne. Wallabina min qablihim, da wa'inda suka zo ma kafin mutanen Fir'auna. Kaman ana so ana miki in dai kafirci ne na mutanen Makka yayi kama da kafircin kowane zamani na annabawan da suka wuce. Shi yasa duk cikin annabawa babu wanda ya kai manzan Allah shan wahala. Shi yasa zaki ga Allah yana bashi haƙuri. Suna gaya mishi magana, fasbir ala ma yaquluna wahjurhum.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Allah ya ce wasbir ala ma yaquluna, Allah ya ce kai haƙuri game da abin da suke gaya maka. Su ce maka boka, su ce maka mahaukaci, su ce maka mai sihiri. Allah ya ce ka yi haƙuri. Wahjurhum hajaran jamila, ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. Wani wuri Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika wala takun.
فاصبر لحكم ربك فلا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Wallahi hukuncin Ubangijinka ne ya maishe ka annabi. Duk abin da za su gaya maka, Allah ya ce fala takun ka sahibil hut. Kakka yi kamanceceniya da ma'abocin kifi, annabi Yunus bin Matta. Shi da suka fusata shi, ya kira su ba su ansa ba, duk jafa'in duniya sun masa. Sai ya ce bai ga ta zama ba. Ina zuwa sai ya hau jirgin ruwa. Ya ce bari ya ƙetare ba su. To baka san haɗari ba. Ban san wani abu wanda ya zamo haɗari ga mai da'awa ba, tsangwaman su ya sa ya ba su. Tsangwaman jahilai da wawayen gari, mutum ya ce a ya dakata faɗin gaskiya. To ni ban san wani bala'i da mai da'awa zai shiga da ya wuce wannan ba. Ai duk wasu malamai da kuke jin sun koma cikin keji kamar kanari, ana gaba ɗaya kamar ba a yi su a duniya ba daga wannan ne. Wallahi daga wannan ne. Yana jin tsoro, an taso masa, ya ce shi bari ya lallaba rayuwar shi. Wata ranar Sheikh Abubakar Giro Argungun ya zo garin nan, sai wani malami sun haɗu da shi a Masar, sai zo ya ziyarce shi a gidan ƙungiya. Sai ce to ka fito da wuri ka zo ka fara mana wa'azi kafin ni in fara. Ya ce kuma abin da zan yi magana a kai, zan yi magana a kan shi'a ne, sai ka fara ni sai in biyo baya. A gaban mu aka yi. Mun taso muna shirin an je wurin wa'azi a fara sa shi. Zan fito kawai sai Sheikh Abubakar Giro Argungun sai ya kira ni. Ya ce Malam Ɗala, an ce na'am. Ya ce ka samu wani ka sa shi ya fara wa'azi. Ya ce wane ya zo ya same ni a masauki, ya ce to malam in na je ne wa'azi akan shi'a suka zo suka yanyanka ni fa. Shi dai don Allah a nemi wani. Na rantse muku da Allah malamin yana nan ga karatu har karatu. Amma gaba ɗaya Allah ya maishe shi magabatan tarihi. Muna zuwa wurin muka sa Sheikh Nazifi Hashim Samaru. Shi kuma ya raga-raga da shi'a, kuma har yanzu yana nan. Baiwa Allah muradun gwamnati mutum yana zuwa ya kare. Gwamnati ta tsaya masa. Kuna ganin abin da yake faruwa a Kano, sarki na biyu. Ai dai kun san ɗaya ne sarki. Amma har yanzu sarakai nawa? Biyu.
Akwai na gaskiya, akwai na bogi. To me yasa na bogin ya ƙi sauka? Ya samu kariya. Ya samu kariya. Sai shi kuma muradin Allah, ka je kana karewa, sannan Allah ya ce ba zai kare ka ba. Ba zai yiwu ba jama'a. Wallahi ko ke kake daga totar abin da ke da alaka da me? Da tauhidi. Kar ki daga kafa abin da ke da alaka da sunnan manzon Allah. Ba mai tsare ki ya baki kariya sai wa? Sai Allah. Kisa Allah ya ce mishi. Taka annabi Yunusa yana ƙetarewa ya shiga cikin ruwa, cikin jirgin ruwa, yana shiga sai ta fara tambal tambal, sai suka ce akwai matsala, akwai gudaje. A yi ƙura'a, ana ƙura'a sai ta fada kan shi. Sai aka silmiyo shi cikin ruwa. Ana silmiyo shi, kifin da ta tokara dutsen da ya tokara duniya, ita kuma ta haɗe shi. Tana haɗiye shi. Shine suratul anbiya ita ce wa zannun
وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa zannuni, ambata musu kissan zannuni shine Yunus bin Matta. Allah ya ce idh dhahaba maghadiban, yayin da ya tafi cikin fushi. Wa zanna Allah na qadira alaihi, sai zatan ba za mu kama shi ba. Sai zatan ma'ana sai zatan wannan abin da ya ba laifi ba ne. Allah ya ce fanada fi zulumati, yana fadawa cikin kifi, sai ya kira cikin dafai uku, duhun cikin kifi, duhun dare, duhun ruwa. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi babu mota da gaskiya sai Allah. Tsarki ya tabbata gare ka, ni na kasance cikin azzalimai. Shine kaji a nan Allah yana cewa ka yi haƙuri ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La takun ka sahibil hut idh nada wa huwa makzum, yayin da yayi kira yana cike da damuwa, yana cike da damuwa. Yasa duk wani nau'i da kika sani na kafiran da suka gabata, wallahi a wannan zamanin sai ka gan shi, sai ka gan shi. Shi sa Allah ya ce ka dabi ali fir'auna wallabina min qabli. Allah ya ce kafaru bi ayatin lahi, sun kare, sun kafirce ma ayoyin Allah. Yayi ta'ayinin fir'auna saboda duk kafirci babu kamar na fir'auna, dan ya ce shi Allah ne. Duk kafirci da mutum zai yi, da ya ce shi Allah ne, ya tashi aiki, sai Allah ya kaskantar da shi. Domin Allah ya ce wa may yaqul minhum inni
ومن يقل منهم إني إله من دوني فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahu, duk wanda a cikin mala'iku ya ce ni Allah ne, Allah ya ce kadhalika najzihi jahannama, kadhalika najzil jahannama. Ko Allah ya ce kamar haka ne za mu sakan kamai da wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimina, kamar haka za mu sakan kama zalimi. To Fir'auna ya ce shi Allah ne. Kisa Allah ya ce kaman al'adun mutanen Fir'auna, wallazina min qablihim kafaru bi ayati llahi, sun kafirce ma ayoyin Allah, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da laifinsu. Ya Allah ya kama su da zunubinsu. Inna Allaha qawiyyun, lalle Ubangiji mai tsananin ƙarfi ne, shadidil iqab, sannan kuma mai tsananin uquba ne liman asahu, ga wanda ya saba mishi. Duk wanda ya saba ma Allah, ba wani wanda zai fi ƙarfin Allah wallahi. Kin ga kina tsiya, Allah bai ce miki komai ba, ba wai a'a kin fi ƙarfin shi ba ne ba, lokacin ya ce miki ne bai yi ba, in lokacin yayi wallahi kaman ba a yi ki ba.
Duk wani nau'in matsiyaci a yau, Allah ya gaya miki akwai irin shi jiya. Na jiya ya share shi, na yau ma wallahi sai ya share shi. Ki da ga tana kada kafa, ki tsaya kawai ki dube ta, sata a mawun. Abinda take yi daidai ne eh. A'a ba daidai ba ne eh, sa mata ido. Allah yana ne yana kallanta. Ko yanzu ko an jima Allah zai ɗau mataki, ba abin da yafi ƙarfin Allah. Allah ma da yake da runduna kala kala, duk wani abin da yake jikinka ba bawan Allah ne. Duk wani abin da yake jikinka bawan Allah ne, da shi zai kashe ka. Yanzu yana riƙe ma kowa ya mu a nan, ba wani ruwa da za a zuba ya aikin yamu ba shi wallahi. Ya kafar da yamu kawai, duk wani ruwa da za a zuba wallahi ba zai aikin yamu ba. Wannan ba buwayansa ba ne? Buwaya ne. Ya riƙe numfashi ba wani kalan iska wallahi da zai irin na Allah babu. Yasa inda muna ta'ammuli da ayoyin Allah da ajaib na Ubangiji da ayyukan Allah na jiya da na shekaran jiya da wanda muke gani yau, wallahi wannan kadai ya isa ya hana mu bacci, ya isa abin da za mu ci kan wallahi in mun zo za mu ci, kana tsoron kar ya zamo rabanka da lahira kake ci. Wannan shi ya su kurkuta sahabbai su hana idan su bacci, ibada kawai suke yi. Duniya ta zama ba wani abu ba, ana ba su su miƙa. A ce ɗan uwa yana ruwa ruwa, a je za a bashi, ya rufe baki, ya ji wani yana cewa ni ma ku bani ruwa, ya rufe ya ce ku bashi. An je za a ba na biyun, an je za a ba na biyun, shi ma wani ya ce ruwa, shi ma ya rufe baki ya ce ku ba na uku. An je za a ba na ukun ya mutu, an dawo a ba na biyun ya mutu, an dawo a ba na ɗayan ya mutu, duka su uku sun haƙura ma duniya. Kar wani ya ji daɗi, wani ya sha wahala. Saboda yadda suke hangen duniya, suka fahimci duniya, ba haka muke hangen ta ba. Mu yanzu akan gwangwanin man gyaɗa sai a ɗauki gaba har yau mutanadi. Duk sanda kaga ana jidali akan abin duniya, na rantse muku da Allah an gafalan malahira ne. In baki gafalan malahira ba, duniya ba komai ba ne ba. Duk abin da ka rasa shi yanzu ka yanke ƙauna, an jima Allah ba zai baka ba ne. Shi yasa kuka ji Allah ya faɗa. Ce inna Allah qawiyyun shadid, shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne, shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne. Sai kuma ya ce
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم إن الله سميع وأن الله سميع عليم.
Allah ce zalika, Allah ya ce dalilin da ya sa Ubangiji subhanahu wataala ya zamo cewa ya kama kafirai da zunubinsu, sannan mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin uquba ne. Ya anna Allah, domin shi Ubangiji, lam yakun mughayyara ni'matan an'amaha ala qaumi, Allah bai kasance yana canza wata ni'ima ba da ya shimfiɗa ta zuwa ga mutane. Ya canza ni'ima ta lafiya ya jefa musu ciwo, ya cire musu nishaɗi ya ba su tashi, ya jefa musu tashi hankali, ya cire musu ainihin wadata ya jefa musu talauci. Allah bai kasance zai yi wannan ba hatta yugayyiru ma bi anfusihim, har sai mutane sun canza makawunansu. A ka'ida Allah bai san a sha wahala a wannan duniya. Ai shi mai shara yana halitta babanmu annabi Adam da Hawwa, sai ce kai ku shiga aljanna. Shi a tsarin Allah a aljanna ya so mu rayu. Wata kaddara ce da kuma Allah ya kaddara ta.
Da yanzu ba zan wannan tafsirin ba, ina can. Akwai wannan tafsirin da kika ina yi, ina son ne in koma can. Da duk a can za mu taso. Wannan yarbancin da ba za ka sa shi ba, wannan ba za ka sa ba. Wannan ba za ka sa wannan ba. To amma Allah ya kaddara kuma. Haka kuma yana zubo su duniya. Sai ya faɗa musu, faman tabi'a hudaya,
فمن تبع هداي فلا خوف فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
fala yadhillu wala yashqa. ومن أعرض عن ذكري.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Yana zubo su duniya sai ya ce to shikenan, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shirya na, fala yadhillu wala yashqa. Allah ya ce ba zai bace ba kuma ba zai sha wahala ba. A nan duniyan ma duk wanda ya bi shiriyar Allah, Allah ya ce wallahi ba zai bace ba ko ba zai sha wahala ba. Kai ga ya musu wa mana rada an dhikri, duk wanda ya kauda kai ga ambatona, fa inna lahu ma'ishatan danka, tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Duk sanda ka kuncin rayuwa, kika kuncin rayuwa a ɗakinki, kuncin rayuwa a tsakar gidanki, kuncin rayuwa a anguwanku, kuncin rayuwa a 'ya'yanki, kuncin rayuwa a sana'anki, kuncin rayuwa a hali na yau da gobe, wallahi ki tsaya ki duba meye alakanki da Allah. Wallahi akwai abin da kika saki. Allah baya ƙarya. Fa inna lahu ma'ishatan danka, tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Kuncin rayuwa tana da alaka da yadda muke mu'amala da Allah. Kuma ba sai lalle an tara kuɗi ba ba. Mutanen da sutura kwara ɗaya a anguwa, kakana ya gaya mu daga kofan garin zuwa kasuwa babban riga guda uku ne. Amma a daidai lokaci ƙofar gidajensu a buɗe, awakansu da suke kiwo a titi. Haka ne ba ba haka ne ba? Ko ciwon kai ba sa yi. Gashi babu kuɗin, amma Allah ya cire musu wahalan kuɗin. Mu kuma yau fa sai aka jefa mana bala'in son kuɗin, to ga kuɗin ana samu, sai Allah ya jefo rashin zaman lafiya. A ɗakin ki wata akwai musiba, kina ije kuɗi ɗanki ne barazananki. Ɗan da kika haifa shi ya zo miki barazana. A cikin gida a ɗakin ki tashin hankali, in kin fito waje tashin hankali, yaminan wa shimala, abinda kike gani fitina ne, masifa ne. Wallahi halinmu ne. Domin ya faɗa, wa in uttun udina,
وإن عدتم عدنا.
Allah ya ce idan kuka canza wallahi za mu canza. Allah da kanshi ya ce ana inda zanna abdi, ni ina nan yanda bawa na ya zace ni. Yadda kike mu'amala da Allah haka. Ko mu yanzu a nan guraren ku je ku bi da ke ku gani, sai ka gani shaɗin da wani yake da wata take ciki, wata ba ta ciki. Kuma ana maganar nishaɗi fa, ku daina kallon gine-ginen gidajenmu, ku daina kallon ababen hawanmu, ku daina kallon suturunmu. Wallahi wani nishaɗin ta wata dausayin aljanna Allah ya ije a zuciyarta. Ba ta da wani damuwa ko na saka. Ko kin ganta a cikin wani yanayi, daɗin da take ji wallahi abu naki. Shi yasa kuka ji Allah ya faɗa. Yace baya canza ma mutane wani ni'ima an amaha ala qaumin, wanda ya ni'imta ta zuwa ga mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza ma kawunansu. Da sun canza sai Allah ya canza. Wa anna Allah samiyun alim, lace lalle Ubangiji ya kasance mai ji ne kuma masani. Duk abin da kuke yi sakan minti Allah ya ji kuma ya sani. Ke wallahi ba Allah ba wai sai kin furta ba.
Sha'anin Allah ya wuce nan. Kin ga zuciyarki ya fara haka? Dar dar, zan yi ko ba zan yi ba? Allah ya ce wallahi naji. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafs.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Na'am. Allah ya ce walaqad khalaqnal insana, haqiqa mu muka halicci mutum. Sai Allah ya ce wa na'lamu, muna sani, ma tuwaswisu bihi nafs, abinda zuciyarsa take masa ɗarɗar. Duk motsi da kike yi a cikin zuciyarki, wallahi Allah ya ce mun sani. Kafin ma ki aiwatar, Allah ya ce na sani. Shi yasa da zaki kulla kuma kike aikatawa, sai Allah ya ce a bata lada. Ya fi hango, ya ce a bata lada. Da zaki kulla alheri sai baki aikata ba, sai ya ce a bata lada. Da zaki kulla alheri ki aikata, sai ya ce lada 10. Da zaki kudurta sharrin ki aikata, ya ce to zunubi ɗaya. Gaya mu akwai mai ƙaunan da ya kai wannan? Saboda baya sha'awa ya miki azaba. Ma yaf'alillahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Wa kana Allah
وكان الله شاكرا عليما.
Allah ya ce ma yaf'alillahu bi azabikum, me Allah zai yi da ya muku azaba? Me Allah zai ji? Duk in Allah ya kona duniya gaba ɗaya, me zai ji? Ba irin ki ba ne ba. Shi rahaman nasa ta yalwaci dukkan komai, ta riga yi azaban nasa, rahaman ya fi so ya mana. Tun a tsarin abin da ya zuba a jikunanmu rahamaniyan Allah ne. Ba abin da kike zuwa wahala. Yanzu nan za a tashi tafsiri, taka wanda kike kafanki ba kya jin wani wahala. Abin da kike gani da shi idanki ba sai kin sha wahala ba. Sautin da kike shiga kunninki ba wahala. Komai da ka sani, bacci ma Allah sai ya jefo miki ba sai kin sha wahala ba. Ma yuf'alillahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In kuka gode ma Allah kuka yi imani, me Allah zai dai muku azaba? Yasa ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafs, ya san abin da zuciyar dan adam ke daddar. Sai Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi, mu muka fi kusanci gare shi min hablil warid, fiye da jijiyar waya, fiye da jijiyar laka. Kin fi kusa da Allah. Ba shi kin gane wannan, duk wani mu'amala da zaki yi, ki yi mu'amala da Allah ne, ki yi me yake so. Duk sakan minti kika yi abin da yake so, shine ko addu'a kika yi, kina roƙon Allah sai ya ce shalkot na baki. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ta ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, idan bayina sun tambaye ka game da ni fa inni qaribun, ka ce ni ina kusa da su. Sai Allah ya ce ujibu da'watad da'i, ina ansa roƙon mai roƙo, amma idza da'ani, in ya roƙe ni. Amma saboda ya san yana kusa da ke, sai ce to fara da assignment ɗina, falli yastajibu li, an sami ni ma abinda nace ki ki, wal yu'minu bi, sannan ki yadda da ni, sallama. Duk abinda nace nawa ne ki bani abina, duk abinda nace nawa ne ku bani abina. Shalkot ke kuma da ke roƙa, sai Allah ya ce ta ungo. Ashe duk matsalar rashin biyan bukatunmu yana ga kawunan. Zalika bima qaddamat aydikum, abinda hannayenmu ya gabatar. Shalkot ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce tabbas zan shiryatar da su. Bar Allah ki saki kowa ki kama wa, ki kama Allah. Kowa fa ka shige gefe. Wallahi yanzu an yi walƙiya.
Ba abinda Allah bai gane da mu ba sai abinda bai so ba. Duk wani wanda aka jaraba aka riƙe shi a jiya da shekaran jiya, wallahi bata bulle ba. Nan akwai wanda mata masu yawa a nan wanda mazajensu sun mutu, ko mazajen da suka mutu Allah ya ci gaba da riƙe su. Ashe da ashe dahir din mijin ne da ya mutu ke ma fa sai ki mutu. Wasu 'ya'yansu ne. Saki kowa kama Allah, domin ya faɗan miki gashi. Ya ce wa anna Allah sami'un alim, lalle Allah mai ji ne, ji na amsawa, alimun sannan kuma masani. Allah ka gafarta mana. Na dai ga mazan ba su motsa ba, amma mu ya kamata mu ba su masallacinsu, ko ba haka ba ne ba? Ya kamata ku ba su masallacinsu haka. Sati mai zuwa za a yi gidauniya mai tafsiri, kowa ya fito da shirinsa. Abinda makaranta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.